Shekarunka nawa?
35.
Na'am?
35.
A ina kake da zama?
Na yi ba.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Da me aka kama ka kuma laifin me kai?
Mun yi fashin mota.
A ina?
A Na'ibawa.
To amma labarin ya aka yi fashin na mota?
Eh, wani yaro ne ya kawo aiki. Akan za mu je mu samu kuɗi, muka je kuma ba samu ba, aka samu mota. Aka kai ta Nijar aka sayar kuma aka dawo da ita.
Nawa aka sayar da motar?
Miliyan 2.
Ya aka yi da kuɗin?
A dawo da su aka yi.
Ya kuka yi da su?
A mun zo ba a kai gaba raba kuɗin ba haka ta faru.
Wane irin makami kuke amfani da shi?
Bindiga ne da bulbaro.
A ina aka samu ta?
A Benin.
Eh?
Benin.
Yaushe?
Eh, ba a wuce wata 3 ba haka.
To irin wannan fashi da makami da kuke, kun yi shekara nawa kuna yi?
Eh, mun yi dai, amma dai ni dai na kai kamar shekara 7 haka.
Kana yi? To a taƙaice ka fashi motoci, fashin motoci, ka yi fashin motoci kamar guda nawa?
A na yi baya na daina kawo, na koma Benin ina kawo wiwi. To wannan Wiwi.
Kana kawo me? Wiwi.
Eh.
Bayan fashin na mota da na wiwi da wiwi?
To kama koma ina yin noma a kudu.
Noman wiwi? To kafin noman wiwi, a taƙaice motocin da ka sata da kai da sauran, kun saci motoci daga lokacin da ka fara wannan aika-aika zuwa yanzu?
Dawowa ta Kano gaskiya wannan shine wanda aka fara yin fashin mota na farko da.
To na bayan fa motocin misali za su yi nawa?
Ai na bari wannan lokacin kafin na dawo ne da.
Shekaran ka nawa kana noman wiwi?
Na kai shekara 5.
Ya ake nomawa kuma a ina, a me ake zubo ta kuma ina ake kai ta?
Eh, eka ake siya.
Na'am.
In aka noma maka ka biya kuɗin aikin safe daban na yamma daban, har ta taso ta kwanta, ka kwantar da ita ka yi lodi ka kawo ta arewa.
Shekara ka nawa kana noma wiwi?
Na kai 5.
A me kake zubo ta daga can zuwa wani jiha kake kaiwa?
Eh, jihar Kano ina ke kawo.
Kano kawai? Duk wiwin da ka noma na shekara 5 jihar Kano kake?
A ba duka ba.
Kai dan asalin ina ne?
Ni dan Kano ne.
To me yasa da ka tashi batawa ba za ka kai ta wani gurin ba, sai ka kawo ta mahaifarka inda ubanka da mahaifiyarka da duk ƴan uwanka suke da kanyanka?
Ina kaiwa Sokoto.
Kana kai Sokoto?
Da ne.
Kana dan yi wa ƴan gidanku tsaraba? Kana dan yi wa ƴan gidanku tsaraba? Kaga dan samar ya faɗa da kyau. Idan ka noma ka ɗauko ka taho jihar Kano, kana kaiwa gidanku tsaraba?
Ba wanda nake ba wa.
Saboda me?
Kawai dai ni ne na sa kaina nake yi kawai.
To me yasa baka kai musu tsaraba mutanen gidan naku?
Ba za su ci ba ma gaskiya.
To kai ma da ganin bakinka kamar kana dan da me da me kake sha?
Ita kaɗai nake sha.
Ita wiwi. Allah ya kiyaye. Ku koma ku zauna. Ina wannan wanda aka samu bindigar 'yan sanda a wurinsu? Yawa sojojin nan, au barayi nan su zo. Ku juya. Wa aka samu bindigar? Ba na gane shi. Wa aka samu bindigan ba shi riƙe masa. Me sunanka?
Haruna.
Haruna wa?
Isiyaku.
Shekaru?
19.
Ina kake da zama?
Madobi.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice me kai aka kamo ka?
Eh, an yi faɗa ne a gidan dagacin garinmu. To ma'aikata sun zo, 'yan gari gaba ɗaya ana jifan suka gudu suka bindigai. Ni ne abokina ya ɗauka, ni kuma na gona ya kawo min, na ce ni ban da ita zan da ita. Amma hi barin gari zai ne, na ce kawai ɓoye a ɓoye ta ana.
Ka yi kwanaki nawa bindigar nan tana hannunka?
Ni yau za a iya yin kwana 8 haka.
To me kai ka ajiyewa baka kai inda ya kamata ba?
Saboda ni tun farko kafin ya abokin nawa da ya ɗauka ya kawo min ita gona, mahaifina ya tambaye ni in tana gona na fito, na ce mai ba ta gona.
Me sana'anka?
Ni gaskiya can nake zuwa wani ƙauyen Zaria ina sana'a kifi.
To kana so ka zama ɗan sanda ne ka je ka ɗauke musu bindiga?
A ni ba na ɗauka ba, abokina ne ya ɗauka.
Kuma kai da kai ki kafi ko hauka kuma ka karɓa. Kuma ina masu garkuwa da mutanen nan, wannan Sumaila. Sai ka zo kai mana bayani. Au Jafaru ko? Matso ku sa masa. Biyo nan. A me sunanka?
Sunana Jafaru.
Jafaruwa?
Jafaru Sani.
Shekarunka nawa?
Shekara na 32.
A ina kake da zama?
Bauchi.
Bauchi?
Eh.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari laifin me kai aka kamo ka?
Eh, laifina ana zargin mu da kidnapping kuma mun yi din. Don abokina shi ke kiran mutane suna gangarowa daga dutse. Shi Dutse ta can kudu da gidajenmu yake.
Wani dutsen? A wani karamar hukuma?
Ningi.
Ningi?
Eh.
To ba mu labari ya ake yi.
Yauwa, in suka gangaro sai su taho, sai mu haɗu da su, sai a je inda ake yin aiki. Amma babban mai aikin Babai Shi ba a samu kama shi ba. Don ni da an kama shi da abun zai zo mani da sauƙi. Amma ni ya ɗauki, lokacin da aka yi kidnapping ɗin, ya ɗauki ₦3,000 ya bani.
Me kai da 3,000?
Ni a matsayina na in ana yin waya da ni, in riƙa saurara masu shi, in riƙa saurara mashi abun da aka yi ake yi. Don ni nan ne na farko ma abun.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu da kake aikatawa?
Ina nadama da wannan abu, shine na farko. Ni ban taɓa cin kuɗin kidnapping ba in ban da wannan 3,000.
To ita wannan 3,000 me ka ci da ita?
3,000 ya bani, ya ce in sa kati. Na ɗaya na je na sai garin kwaki. Na je na sai garin kwaki da su, sauran kuma na je na kashe. Yau.
To kai ma je ka kai mana bayani me kake yi. Suna?
Muhammad Ali.
Shekaru?
35.
A ina kake da zama?
Sumaila Dando.
Na?
Sumaila Dando.
Me kai aka kamo ka?
Lamba waya na bayar.
To ba mu labarin kai abubuwan da kake musu.
Na ba da lamba waya aka kira ba a samu kuɗin ba. Da aka bi diddigin lamba waya aka kama ni.
To kai me kai yin haka?
Tsautsayi.
To kuma wayannan na giru giru ne ko kura?
Ba za mu hana sana'ar ƙira ba, amma akwai ɓata gari a cikinsu. Wataƙila saboda tsofaffi da suka san asalin ƙirar babu su yau, a yau sun mutu, 'ya'yansu sun tashi ba tarbiyya, kowane irin makami ya zo suna iya zama su tsara su ƙera su kuma ba matashi ya je ya abin da ya ga dama. To a cikin taron da muka yi, na yi kira ga maƙera da su zo mu zauna mu gaya musu illolin yin waɗannan abubuwa, musamman ga consumers ɗin, wato masu saya a hannunsu. Hankali zai nuna maka idan yaro matashi ya zo ya ce yana son ka yi masa ɗan bida, ɗan bidan nan da kowa ya san abin da ake, kai ka san matashin nan ba ɗan bida ba gona zai je da shi ba, malamin asibiti ba ne bare zai aiki ya ce zai tiyata da ɗan bida, kawai ɓarna zai. To yana da kyau kai ma a ɓangaren ka na ɗan sanda, don kowa ɗan sanda ne, sai ka yi ƙoƙari ka ɓatawa wannan mai buƙatar ɗan bida, ka yi masa, ka ɓata mishi lokaci har ma'aikatan tsaro su zo su kama shi, ya yi bayani akan me ya kawo shi wurinka cewar yake son ka yi masa ɗan bida. Wannan kenan. Haka ma bindigogin, waɗannan bindigogin muna da ƙungiyoyi ta mafarauta wanda kowa ya san su. Mun yi zama da su cikin kwana 3 da suka wuce, sun san kansu. To amma kai makeri, idan mutum ya zo ya ce kai masa bindiga zai je farauta, ya kamata ka yi bincike ko da daga cikin ƙungiyar ne, ƙungiyar nan shi shin wane ɗan gidan wane ɗan farauta ne, ya yi rijista da ƙungiyar ku, yana neman a yi masa bindiga. To idan aka yi haka, tsoro zai kama shi ya bari. In ya je kasuwa ya nemi bindigar bai samu ba da zai saya, to ina zai je? To wannan shine gudunmuwar da makera ya kamata su riƙa bamu. Ku kalli wannan, wuƙaƙe ne, waɗansu ba su ma da tsarin gani, kai da ganin su ba za a yanka akuya ko kaza ko rago ba ne. Kawai an yi su design ɗinsu na yadda za a caka ma mutane a kwaci abin da ke hannunsu. Wasunsu za ku ga kamar su jackknife mai tsarinsu. Gaganta ita kuma jackknife ai harka ce ta gwamnati, ma'aikaci ɗan sanda ko soja shine kaɗai yake da ita. Shi ma abin da yasa aka ce ɗan sanda ko soja ya riƙe jackknife ya sa a kunkurinsa shine idan ya shiga daji wani lokaci, ko ana fareti ko ana wani rawar daji, ko kuma ya fita wajen neman ɓarayi, mafakar ɓarayi ko masu laifi. To ita jackknife ɗin nan idan ka shiga surkukikin daji wani wurin za ka tadda ya zama ba za ka iya wucewa. Za ka yi amfani da ita ka yanke wani itace, ka sare wani abu, har ka yi wa kanka hanya ka ci gaba da tafiya. Shi yasa aka yi ta. Amma ko ɗan sanda ba a bashi jackknife cewa ya kashe mutum da ita ba. An bashi ne domin ya zama abin da zai buɗe hanya. To amma yanzu ta shigo cikin gari, da shi ake yi a kwaci waya, da shi ake yi a yi fashi da makami, Da shi ake abin. Saboda haka muka gaya ma duniya cewa waɗannan makera idan ba su tuba sun bari ba, za mu ci gaba da treating ɗinsu as common criminals. Yadda ɓarawo ɗan fashi da makami yake, wanda ya bashi makamin shine maƙerin, to shi ma za mu haɗa da shi. Akwai a kaga wannan jackknife ɗin ce ma ta gaskiya, kuma a hannunsu su waɗannan mutane marasa gaskiya muka same ta. Akwai wani abin takaici, ɓarayi daga ƙasar Nijar suka shigo Kano suka ɗauki mota. Da mota ta ku buɗe wannan mota da kuke gani, ƙirar Honda 2022 model, an sace ta a cikin ƙwaryar Kano, aka kai ma mai saya a Damagaran cikin ƙasar Nijar. Da muka samu labari muka kai ɗauki haccan a Nijar, muka haɗa kai da 'yan sandan Nijar, aka gano wannan mutum da yake sayan irin kayan sata. Muka yi ƙoƙari muka cafke shi, ya kuma gaya mana tuntuni shigowar ta ƙasar Nijar kawai an yi wani ɗan dabaru ne an wuce da ita ƙasar Togo. So wannan mota sai da ta taka har zuwa Togo, wanda daga nan ta ɓata. Amma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ba ta tsaya a nan ba, daga Nijar zuwa Togo sai da aka gano wannan mota aka dawo da ita Kano. Ga mai ita ya zo ya gane motarsa, kuma bayan wannan bayani da za mu yi muku za mu ba shi motarsa. Su kuma waɗanda suka aikata laifi, ɓarayin motar da bindiga suka zo suka buɗe mishi wuta, ga su. Waɗannan su ne. So waɗannan mutane da kuke gani suna da masu sayan kayan sata, motar sata, ba a Kano ba, ba a cikin Najeriya ba. Kasuwarsu in sun ɗauka su kai Nijar da Togo. To yau kashinsu ya bushe. Ba mu sani ba ko suna da nadama ne ko dai. Kana nadama? Ka tuba? Na?
Kama ni da irin wannan laifin ma, amma na
Sai yau. Kaji ya ce ba a taɓa kama shi ba sai yau. Kuma daga yau ya bari. To Allah ya kiyaye. It's all right. So a bayan mu can za ku ga su keke napep waɗanda su ma aka ci gaba da sata a cikin gari, duk Allah ya sa mun fito da shi. Da mun kira su mun aika musu goron gayyata ba su zo ba. To yau kuma gashi sati 2 ya ƙare, muka ce yanzu mu ma mun fito, za mu yi fito na fito da su. A su ne mutane kamar haka: Abba Burakita, unguwar Ɗorayi; Kila Mai Doki, unguwar Tudun Fulani; Uzaifa, unguwar Yola; Hantar Daba, Kwanar Disu; Bahago wanda aka fi kira Afa, wanda ke kwana a makabartar Kuka Bulukiya; Sharu Gambo na unguwar Sharifai; Sharu Ali na unguwar Sharifai shi ma, da Ma'aruf Goma wanda yake unguwar Hanga, da kuma Zubairu Mai Dala da ke unguwar Yalwa. Akwai Bahago Tamasi Gwaranya, akwai Bello ma a Gwaranya ko? Gyaranya. Yawwa, yawwa, to ka san abin Gyaranya.
Sunan unguwarsa Bahago ta Masi Gyaranya. Bello Maro Yakasai. Ɗan Bello Maro ko?
Maro.
Akwai ɗan Jibrilla, shi ma a Yakasai yake. Akwai Maraja. Eh, lalle na gan shi. A an gama. Ya je mun yi mutunci, babu damuwa, babu damuwa. Akwai Sha'aban Tanga da yake Yakasai, da ɗan Ayye ɗan Agundi, da Sharu'a ta Hanga, da Balalaba. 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 Da ɗan Nura Sheshe, da Halima Kado Galadanci, Dogon Mamfo Yakasai, Dimfama Ziri.
Mofal.
Dimfama ko? Dimfama Ziri. Da Sarki Ɗan Kima da ke Rijiyar Lemo. Waɗannan su ne second batch. Su ƙoƙari su zo mu zauna mu samu mafita. Waɗancan da suka kawo kansa, kamar yadda na faɗa a harshen Turanci, sun amince da mu, muna nan tare da su 100%. Ba za a wulaƙanta su ba, ɗan sanda ba zai bi su ya kama su ba. Kuma muna kira ga jama'a, community, a daina ƙyamarsu, a jawo su jika, su ma mutane ne wanda suke suna neman hanya irin wannan da za su tuba. So tunda sun tuba, a yafe su, a yi kowane irin abu.